Kafi yakan shiga cikin kogo ne ya buya, li yufakkir, domin yayi tunani, fi hilli munasibin li hadhihi al mushkilat, domin warware mana irin wannan mushkilar su shafe shi. Wa inda ma yajidul hil, a yayin da namiji ya samu gunda zai warware matsalarsa, to fa innahu yakhruju min uzlatihi, daga lokacin yakan fita, min uzlatihi, daga inda ya buya, wa min al-kafi, in ma a kogo ne zai ya buya, zai fita daga wannan. Wa huwa aktharu sa'adatun wa bahja, yana cikin walwala da jin daɗi. Wannan mun yi shi a wancan sati din. Mala ya ce wa idza lam ya'thar adal hulul al munasaba, idan namiji ya zan bai samu dacewa, bai samu leko abin da yake munasabar da za ta warware masa matsalar da ya fada ciki ba, to fa innahu yuhawilu an yaquma bi ba'd al-a'mal, yakan yi ƙoƙari ne ya koma ya tsaya kan wasu ayyuka daban-daban wanda za su ɗauke masa kewa daga abin da ya dame shi. Allati yumkinu an tansiyahu, wanda wa'annan din su ne za su zam sun mantar da shi mu'aqqatata hadhihi mushkilati, za su mantar da shi abin da ya faru na wannan mushkilolin. Shi yasa ko a gida ne idan wata ta matsa masa, to sai ya ga ina ne shi zai fita ne kawai zai je ya samu hutu. So da yawa wani lokaci sai tsallake ya fita da gida abinsa, wani lokaci ya tafi gurin abokanai su yi firan da zai zama na zai ɗauke masa damuwan cikin gidansa. Wani lokaci haka ne in Allah ya taimake shi ya samu mutanen da suka san me suke yi, za su iya gano abubuwa kuma a tattauna a ilmance, a tattauna cikin sanin ya kamata, a ba shawarar da suka dace akan abubuwa. In kuma yi rashin sa'a ya yi karo da abokanai lalatattu suka samu labarin abin da ya dame, sai su ingiza shi zuwa ga abin da bai dace ba lokaci guda. Wani kuma in daman lalataccen ne, in ya bar gida sai ya faɗa hannun karuwai. To wani yakan koma ne ya koma yin abin da yake ganin shi yafi dace masa, ka qira'atu sahifa, kaman karanta karatun jarida, awul la'ab, wani ma ya tafi filin ƙwallo ya je ya ƙwallo, ko ya tafi gurin sunuka, ko ya tafi aw ghayr zalika, ko wani wannan haka. Wa alal mar'a, to yana kan mace in ji malam, an tafhama anna ay ibti'adin lirajuli an halisa dalilan ala adamil hubbi wa ri'aya. Cewa wa alal mar'a, yana kan mace, an tafhama, ta gane, anna ay ibti'adin lirajuli, dukkan ba kowane nisanta ba ne da miji ya mata, da ya miji yayi an hada gare ta, wacce ɗauke shi a matsayin bai santa ne. Malai ce laysa dalilan, ba dalili ba ne, ala adamil hubbi, akan cewa mijin nata bayya santa, wa ri'aya, kuma baya bai damu da ita ba. Wannan ba dalili ba ne dan ta ga ya kau da kai daga gare ta, ko ya yi shiru bai ce mata wani abu ba, ko ya juya mata baya a gurin shimfiɗa, to wannan ba shi ke gwada baya santa ba, ba shi ke gwada kuma bai damuwa da wata akwai wata halitta kusa da shi ba. Ba dalili ba ne wannan. Ba maki wani abu ne ya dame shi kawai yanzu yana son a bar shi kawai shagalar tunanin abin da ya dame shi. Bal yumkinu an yakuna amran akhar, ba mamaki ya kasance wani abu ne daban ya dame shi. Wannan shine abin da muka tsaya a satin da ya gabata. Na'am. Sai malam ya ce wa kama zakanna annal mar'ata fil hubbi wal atifata kamaujil bahari, shi ma mun yi shi ko kamaujil bahari. Wa kama zakanna, kamar yadda muka ambata, annal mar'ata, ita mace, fil hubbi, wajen soyayya, wal atifa, da ainihin jin kai da tausayi, kamaujil bahari, kaman igiyan ruwa ne, yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka. Tana tsananin sansa, amma cikin sakan 2 ko sakan 3 in ya bata mata rai sai ta ga gaba ɗaya ma me ya amfanin zama da wannan, ya kamata ma a rabu gaba ɗaya. In ka bata kuma bayan minti 5 minti 10 sai ta gode wa Allah, ce na gode wa Allah da bai bani takardar maɗazu da na matsa masa, da ya bani da shi kenan. To saboda haka yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka. Ita mace tana da sanyi tana da zafi, shi yasa aka hana ta shugabanci. In aka ba ta shugabanci lokacin ta haura to za ta yi kisan da ba a tsammani.
In aka ba ta shugabanci, lokacin da ta yi sanyi da yawa, soyayya da ke cikin zuciyarta zai sanya ta yi ɓanna ba ta san ta yi ɓanna ba. To sai dai ta tsaya a matsayin a shugabance ta. Wannan shine namiji ne. Mafiya yawan mazaje su ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su zukata waɗanda suke da daidaito, wato daidaito ta inda ya zama na tsananin fushi so da yawa baya sa ya ɗauki mataki, tsananin kuma sanyi so da yawa bai son ya ɗauki mataki. Mafi yawan maza haka suke. Har wata matan ta kan ga cewa to ma abin da ya faru kwata-kwata kai bai dame ka ba ma, wallahi kwata-kwata na gama baka. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi namiji inda zai bi naki, to za a yi ta kona gari gaba ɗaya, gidan gaba ɗaya kona ta za a yi. Dole sai ya ɗauki seti, ya ga me ya kamata, yau da gobe tukunna ya ga me zai yi. Saboda kazalika fa inna rajula fi alaqatihi ma'al mar'a, namiji wajen alaƙarsa da mata, da mace, amrun akhar, al'amari ne daban. Bayan take ɗaukan abu shi namiji ke ɗaukansa ba, yan take hangan abu ba haka namiji ke hangansa ba. Shi sa cikakken namiji baya kaiwa matakin ƙarshe tsakaninsa da matarsa. Wato matakin ƙarshe shine magana ɗaya ya ce yayi saki, magana biyu ya ce yayi saki. Wannan bai cika namiji ba. Eh, bai cika namiji ba. Ko da namiji ne a wani ɓangaren, a nan gurin ya samu gazawa, ya samu nukusani a gurin ƙwarai da gaske. Da yawa abun nan mace takan nemi a sake ta, ba abin nata a lokacin, ka barta ta gama duk haukanta, kar ka ce mata komai. Eh, kai shiru ka rabu da ita, kin gama, eh to Allah ya baki haƙuri, shikenan ka rabu da ita. Bayan wani lokaci ita da kanta za ta zo ta ce da Allah ka yi haƙuri abin da na maran nan, idan tana da hankali. Amma in ta ce sake ni, ka ce to zai je ki, ka dinga sakin su kenan. Babu wacce za ta zo ta zauna in dai ba wacce Allah ya wa gyaɗan dogo ba, ba taɓa futta maka ko kuma ta maka mu'amalar da wai take neman kawai a ba ta takarda ba. So da yawa sai in ta kai wani mataki na rayuwa da tunani tukunna, sannan take iya kame bakinta daga waɗannan kalmomin, ko kuma take iya kame gabbanta daga waɗannan mu'amala, daga waɗannan ɗabi'u ɗin. Ka riga kallon me zai je ya dawo, watakila mu'amalar gidanka da gidansu, danginka da danginsu, mutunci da mutunci, dattaku da dattaku. Bai kamata ba kawai dan mace ta kafin a yi auren nan sai da ka gayyato gabar da yamma da kudu da arewa na dangi da abokanai da waye waye waye, duk aka zo aka taru aka yi wannan auren. Wasu suka tsallako garuruwa da yawan gaske suka zo aka taru aka yi wannan auren. Lokaci guda kawai shikenan sai ta tsaka ɗaki ta ce ma takarda, kawai ta fita da takarda zuwa gidansu. Bai kamata ka buna ta ba, ba abin da mace a irin wannan halin kawai rabuwa za ka yi ta kawai kai abin da ke gabanka. Jiya ake yin magana akan wani dattijo da ya rasu. Yana gida ne kawai yarsa ta kawo masa takardar an sake ta. Ce ya sake ki? Ta ce eh baba. Da ya yi numfashi ɗaya shi kenan ya rasu. Ai babu abun da uba ya tsana kama a ce yas ta zama bazawara, ta dawo masa gida, ta dawo masa gida. Babu abun da mutum ya tsana kaman wannan, sai dai in bai da hankali. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. An ja masa maganar, shi mijin ya ce ta kai sati 2 tana cewa ya ba ta takarda. Ce ba za ka bi nata ba, sai ka kawo ta gidansu a ja mata kunni. Yanzu wannan takardan ga abin ta haifar. Allah ya kyauta. Saboda haka fa huwa yaktaribu jiddan min almar'a thumma yabta'idu Bila sababin. Namiji yakan kusanci mace, ya zauna kusa da ita, ya yi wasanni da ita, ya taɓa jikinta, ya yi mata shagwaba da sauran abubuwa masu yawan gaske. To thumma yabta'idu bila sababin, wani lokaci kuma sai ta ga ya dake babu sababi, ita bata masa laifin komai ba, amma ta ga kawai ya ɗauke mata wuta, ya sa mata fuskan shanu, ta nemi me ta yi, me ya faru. Duk wannan na iya faruwa tsakanin mace da mijinta. Thumma yaktaribu maratan ukhra, sa'an nan kuma ya sake kusantanta, ya sake dawowa, ya sake fuska, ya mu'amala da ita. Wannan duk mata da ta jima da yin aure ta san akwai wannan ɗabi'ar a gurin ɗa namiji. To wannan malami na son ya gaya miki, kar ki ji wai wannan alama ce na cewa baya son ki, ba wannan ba ita bace alamar ba a san mace. Eh, ba ya zama alama na ba a santa, na ba a santa. Wani lokaci laifin nata ne, wani lokaci laifin ba nata ba ne. To shi yasa aka nemi ita mace ta iya sanin hanyoyin da za ta bi wajen lallashin mijinta masu yawan gaske, ta gwanance a wannan ɗabi'ar. Yana daga cikin abin da shi ɗa namiji ke buƙata, wato in ya shiga cikin damuwa a iya lallashinsa. Ba kawai ki zo ki ce masa to ni ka shiga, ni baka gaya mun ba. A'a, ba zai gaya miki ba yawan lokaci, ba zai gaya miki ba sau da yawa. Ɗanki ne zaki sa shi a gaba ki ce gaya mun me ya dame ka, ko ki zazzare masa idanu sai ka gaya mun, ko ki ɗauko tsumagiya me ya gaya me ya dame ki. Shi wannan shine a gaba da ke, ba za ki ritsa shi ba, a duke ba za ki dake shi ba, a zazzare idanu, idanunsa sun fi naki abun nan. Haka ne ko baka ba? To sai kin koyi hanyar da za ki iya lallashin mijinki. Wannan na daga cikin abin da namiji ke buƙata, mace ta kwarance wajen iya lallashi. Malam ya ce wa qad tafaja al mar'atu adatan indama tulahadu anna zawjaha yabta'idu qalilan ragama qana'atiha bi mahabbatihi wa taqdirihi laha. Malam ya ce wa qad tafaja al mar'atu adatan, dabi'a zai iya zuwa mace wato ba zato ba tsammani, wani abu ya zo mata ba zato ba tsammani, inda ma tulahadu, yayin da take iya fahimta anna zawjaha, mijinta, yabta'idu qalilan, ya dan nisance ta dan kadan, ragama qana'atiha bi muhabbatihi, yi watsi da buƙatuwarta da so da take masa, lokacin take buƙatan ya damu da ita, lokacin take buƙatan ya yi mata wasu abubuwa na soyayya, wa taqdirihi laha, lokacin take buƙatan wata ɗabi'a ta girmamawa da mutuntawa a gurinta, sai ta ga ya juya mata baya a lokacin. Mace za ta iya fahimtar wannan. Akwai wani lokaci da ku mata wani sa'i ba ku gane wasu abubuwa. Wani lokaci akwai lokacin da miji yake magana a cikin gida da sauti na hukuma. To a wannan lokacin baya bukatan wani abin da zai sha gabansa ya kawar da shi daga abin da ya dosa a lokacin. Wata ba ta gane wannan. Lokacin da yake cewa ɗansa, kai je guri kaza ka yi kaza, to bai kamata kuma ki fito kina cewa kina ganin bai kamata ba. A wannan lokacin ba daidai ba ne. Don a lokacin umarni yake bayarwa ba shawara yake bayarwa ba. In kina da wata magana sai ki neme shi ku yi magana a gefe guda. Amma a wannan lokacin da yake ba wa yara umarni, ke kina neman ki ce masa a ja da baya daga wannan, me yake faman gwada masa? Ƙarfinsa da hukuncinsa a cikin gida na hannunki ne. Ko da ya ba da umarni kina iya lankwasa umarnin. Ai kuna ganin Nana Saudat, Allah ya kara mata yadda, ta san damuwar da annabi ya shiga sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi sulhun Hudaybiya da matakin da ya ɗauka, amma bata ce masa komai ba sai da ya zo ya mata magana. Kenan yana neman shawara, yana neman mafita. Sai ta ba shi shawara ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata, ga yanda ya kamata. Amma a yayin da ya yanke hukunci a can, ta wata ce masa abin nan bai kamata ba, ka janye daga wannan, dukkan sahabbanka ba su yadda ba. To a wannan lokacin tana faman karya masa tsarinsa na matsayin shine shugaba a kansu.
To ba mamaki a lokacin da kika yi wannan, mijinki ya dake miki kawai ɗaure fuska. Ya san kina da magana kuma kin yi magana, ko kuma watakila maganar ki tana da kyau a lokacin, amma bin maganar ki a lokacin zai tsara tsarin, zai kare tsarin shugabanci a cikin gidan. Wannan ya sanya ya dake miki, ki kasa fahimtar me ya faru. Ya san ya miki ba daidai ba, kin yi magana a gaban yara, bai ce miki komai ba, bai juya ya saurari maganar ki ba, ya juya baya yayi kaza, ke kin kasa fahimtar ke kika fara karya masa umarninsa a gaban yara. Ko mun gane wannan yaran da kyau? In kina da shawara ki bari in an dawo an zauna sai ki magana da ta kamata. To akan wannan ba mamaki daga baya riƙa fahimtar akwai abubuwan da ya kamata ya nemi shawarar ki kafin ya zartar da su. Babu shugaban da za a tsaya zai tsaya yana magana a gunda yake shugabanci, wani ya ce masa janye, wani shi masa ce masa ina da magana akan maganan nan, a fasa, ya saurari wannan. Wannan ita ce rujuliya din da Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su ne ke sama da mata. Walil rijali alaihinna daraja, maza suke da daraja akan mata. Wannan ita ce rujuliyan, yadda da jagorancin shugabancinsa. Wallazi yuhibbu wallazi yajibu an ta'lamahu almar'a, daga cikin abin da ya zama wajibi mace ta sani shine annar rajula, shi namiji, la yuqarriru zalika amdan, baya tabbatar da wannan yin juya mata baya din da kuma ainihin rashin damuwa da ita din haka kawai, haka kawai. Shi namiji a tunaninsa, a rayuwarsa, in dai ya cika namiji, tsakaninsa da matarsa ba maganar rama ko wata masa abu kaza ba ranar rama. Ba haka ba ne. Namiji, cikakken namiji, yakan ɗauki matarsa da 'ya'yansa duk ɗaya ne. In ɗansa ya masa abu, sai ya mutum ya zo ce ai tun da yaron nan ya mun sai na rama, sai ya ɗauke shi mahaukaci. To haka duk mutumin da matarsa za ta masa wani abu ya ji wai ai sai na rama ni ma, mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Ya tsakanin shi da ita shine gyara ta, kamar yadda tsakaninsa da 'ya'yansa gyara su ne. To cikakken namiji in kin ga ya ɗauki wani mataki akan ki, ba wai saboda wani ramako ba ne ko ya a'a, in ma dai ke ce kai ba daidai ba ke bukatan a gyara ki, ko kuma wata matsala ce wacce ya zama da bata ma shafe ki ba, amma yanzu yana bukatan yayi tunani akan matsalar. Ko mun gane maganar? Yanzu ke territory ɗinki gaba ɗaya gidanki ne, shi kuma da gida ne da waje, a wajen ma gurare daban-daban daban. Saboda haka kuma kowanne daga cikin matsalolin da ke waɗannan guraren yana da buƙatar lokaci da zai yi tunani akan warware wasu matsaloli iri-iri daban-daban. Saboda haka da malam ya ce wallazi yajibu an ta'lamahu almar'a, abin da mace kam ya zama wajibi ta sani, annar rajula la yuqarriru zalika amdan, namiji baya tabbatar da wannan juyawa mace baya din da kuma yin gimtse idanu a gabanta din amdan, wai haka kawai, wa an takhtitin, wai a ce wai ya tsara ne yau ya kamata ya dake mata, ya tsara ne yau Laraba din ya kamata ya dake, gobe Alhamis kuma ya farin ciki, jibi Juma'a kuma ya dake. Ha, ba ɗabi'ar namiji ba ne haka. Eh, ba halinsa ba ne. Cikakken namiji ba haka yake ba. In kin ga an samu wannan a jikin wani namiji, shi ɗabi'arsa in mace ta yi ba daidai ba to ji kawai zai rama, to wannan a cikin mazaje bara gurbi ne shi. Eh, ba za a cika shi, ba za a kira shi complete namiji ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wa mazaje hanyar ladabtar da matansu. Sai kaza ka mata wa'azi, ka mata nasiha, bayan wannan in bata ji ba a ƙaurace mata, bayan wannan a mata tsumagiya, bayan wannan sannan a kai maganan, kai maganan gurin iyayenta, a tattauna da iyayenta da waye da waye da dan danginka da sauransu, su su zartar da magana cewa ya kamata a yi saki ko bai kamata a yi saki ba. Amma su su taru su karɓo auren kuma ba su taru suka yi saki ba, kawai su ga takarda ta zo ta saki, wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Su ya kamata su zauna su tattauna su ga kai Gaskiya matsalar nan ya kamata a raba su, su zauna su warware, ce to kai ka sake ta. Saboda haka sai ta fita gidan da yancinta da darajanta da mutuncinta, cewa da sannin iyayenta aka sake ta, ba wulaƙanta ta aka yi ba, ba to ta aka yi ba. Amma lokacin da wuyan wata mace ya kauri, kawai ta shakure ƙwallon mijinta cikin daki, in kai ka isa dan halal, in kai ka isa ka haifa a cikin wance da wacce, ta kira sunan babansa da babata dan bata da kunya, ce in kai ne kaza kaza da kaza da kaza da kaza, duk karkace mata komai a lokacin, ka rabu da ita. Abin da zaka bata bayani kawai shine ba a cikin ɗakin nan na aure ki ba, sai da aka tura jama'a suka je gidanku suka yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To ki bari in maganar ce, ki bari zuwa gobe ko jibi, sai a je can din zauren da aka yi magana, sai a sake sabuwar magana a can. Wa inna ma hiya sifatun tulazimuhu, saboda haka wannan ɗabi'an namiji na ta ga wani lokaci ya ɗaura fuska, to siffa ce na namiji wacce mace ya kamata, siffar da ya kamata a ce mace ta kula da wannan siffa din, ta fahimci wannan cewa ɗabi'an namiji, daga cikin ɗabi'an ɗa namiji akwai dakewa. Akwai dakewa daga cikin halayensa, jibillar da Allah ya halicci namiji a cikinsa akwai dakewa wani lokaci. Wa inna ma hiya jibillatun khalaqahu Allahu alaiha, jibilla ce, tsarin halitta ce wacce Allah ya halicci ɗa namiji a kanta. To kin ga tunda ba za a iya cire wannan halin a jikinsa ba, musuluntar da halin za a yi. Ai manzon Allah ba bai dakewa ba ne sallallahu alaihi wasallam. To sai namiji ya fahimci a ina ne annabi ke dakewa, a ina ne baya dakewa, me yasa yake daura fuska. Tunda ummuna Aisha Allah ya kara mata ta ce shi mutum ne da'imul bashir, mai dawwammamen sakin fuska a cikin gida, amma ko wani lokaci da yakan dan dake, to me yasa yake dakewa a daidai wa'annan lokacin? Me yasa? Ya shigo cikin gida wani lokaci ya dawo daga filin yaƙi da kayan faɗansa a jikinsa. Ita kuma muna na Aisha Allah ya kara mata da ta shirya barka da zuwa wa mai gida, aka sa sabon labule, aka gyara ɗaki, aka yi waye waye waye. Yana shigowa a jikin labulen nan kawai sai ga saƙa da aka yi na halittu a ciki, wasu dabbobi da aka saƙa a jikin labulen. Sai ya fusata. Tana zuwa kawai ya banke ta gefe guda, ya je kama labulen ya kubce, ya cire labulen. Ce baki san cewa mala'iku ba sa shigowa idan aka yi irin wannan ba, mala'ikun rahama ba. To kun ga a ina manzon Allah ya fushi? An taba Allah. To mutum ya zama fi yawan fushinsa shine an taba Allah. In Allah ya da kai ma sai Allah ya kwato maka naka. Amma in ya zan ɓangaren Allah idan aka taba ba za ka yi fushi ba, sai an taba gurinka ne za ka yi fushi, to sai Allah ya barka a hannun mata su yi ta wahalar da kai. Yawa. Shi Allah ta'ala na kwato mutum yancinsa ne idan ya zan ya fi damuwa da gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda kamar ya ce inna asasal alaqa alaqatar zawjiyya, abin da yake tushe na alaka ta auratayya bainar rajuli wal mar'a, tsakanin namiji da mace, hiya alaqatul mawadda, ana buƙatar ta zama alaka ce ta tsananin tsantsan soyayya, madarar soyayya sosai, tatacciyar soyayya sosai. Yawa, soyayyar da ba ta da gaure a cikinta da wata alama ta munafunci ko kiyayya a cikinta. Ana gane ku? Bugu da karewar rahama, ta zama tana gaure da rahama a cikinta. Kama wadaha Allahu subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah tabaraka wata'ala ya kararanta wannan maganan, ya fito da maganan fili a cikin littafin sa fi kitabil aziz, a cikin buwaye littafin nan nasa, fi qaulihi ta'ala, da Allah ta'ala ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala ya sanya soyayya da kuma rahama a tsakani, ya sanya soyayya da rahama a tsakani. Wal mawadda, mala ya ce ita mawadda din, soyayya da yake magana, wa rahama da kuma rahama, hiya alaka, ita ce ainihin alaka masduja wacce take gaure, take cakuɗe, bainal alaqatil atifiyya, tsakanin alaka ta tausasawa, wal irtibatil fitri, da kuma ainihin abin da hankali gaba ɗaya zai hada, wato a samu soyayya, dunkulalliyar soyayya, da kuma ainihin abin da tunanin ɗan adam tuntuni Yana haɗe da shi bil hubbi, na soyayya, min jihatin, ta ɓangare guda, wa alaƙatul jasadi, da kuma ainihin alaƙa na jiki da jiki, min janibil akhar, a ɗaya ɓangaren. Wato Allah ta'ala bai ce wa ja'ala bainakum mahabba wa rahama ba. A'a, mahabba mataki ne na farko, mawadda ita ce mataki ta ƙarshe, amma tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Mahabba za ka iya faɗan wannan, amma mawadda aiki ne ke tabbatar da wannan. An gane ku? E, kalmar mahabba mutum zai iya faɗan wannan, kuma zuciya ma za ta zama akwai mahabba ɗin, amma ana buƙatar isti'imalinsa, practicalization ɗinsa a ƙasa. Wai an ce wa kare ana biki ya ce bai ga kashi ba. Yawwa, me mace take so a gurin namiji, ka fahimci wannan da kyau, ka mata wannan. Me namiji yake so a gurin mace, ke ki gane wannan, wanda duk namijin da aka masa wannan, alhamdulillahi. Saboda haka suka ce daga cikin abin da mace za ta iya fahimta ko ba a gaya mata ba, me namiji yake so a gurin mace, ta fahimci yayyunta da ƙannanta maza da suke da aure, su danginsu me suke so mataccen ta yi wa wansu, ko ta yi wa ƙaninsu, ko ta yi wa kawunsu ko babbansu, me suke so ta musu, ta yi wacce idan wayan abin da idan ba ta yi wannan ba, to suna ganin ba ta isa mai soyayya ba. To shi ake bukatan ta sa ɗan ba wajen yi wa wannan mijin nata, wajen yi wa wannan mijin nata. Idan ba ta masa wannan ba, to ta je ta ji wa kanta cewa ba ta iya mawadda ba, almawadda ba ta iya shi ba, ba ta iya shi ba, ba ta iya shi ba. Saboda haka alaka ce wacce zamana in an fara ba za a dakata ba har zuwa barin duniya, har zuwa ran da Allah zai katse auren ta hanyar ya bar duniya ko ta bar duniya. Mawadda ke. To wannan sanya suka ce daga cikin abin da ke ba da bayanin mawadda, ke gayyato mawadda zuwa rayuwar aure, shine abin da Allah ya ambata a gaba, wa rahama, tausayi da jinƙai. Tausayi da jinƙai. Duk mutumin da bai tausayin matansa ba zai iya mata mawadda ba. Duk wacce ba ta tausayin mijinta ba za ta iya masa almawadda ba, ba za ta iya masa wannan ba. So da yawa in aka samu rahama tsakanin namiji da mace, yakan haifar da soyayya da ƙarshe. In kaji ya ce wallahi ina tausayinta, to in aka yi wasa an jima kaɗan zai aure ta. In ka ji an ce ta ce ina tausayinsa ne wallahi, to an jima kaɗan soyayya za ta fara ɗarsuwa cikin zuciyarta. Saboda haka rahama, jin kai, tausayi tsakanin namiji da mace, wannan wajibi ne a cikin harkan aure. In dai ana son auren ya gudana yadda ya kamata, to sai an samu wannan a tsakaninsu, sai an samu wannan a tsakaninsu. Saboda haka shi yasa ya ce a wannan shaɗan da muka ta yanzu, wal mawaddatu war rahma, da mawadda da ar-rahma, hiya alaqatun, alaqa ce, dangantaka ce, masduja, wacce take cakuɗe, bainal alaqatil atifiyya, tsakanin alaƙa na tausasawa sosai. In aka ce rahama, jin abin a cikin rai. Sannan kuma al'atfu shine iya da saƙon tausayin a aiki. Ya salam. Sai na ganin kamar na amfani da manyan Hausar da ba kwa gane ta. Bayan jin tausayin a cikin rai, to mutum ya zama yana da al'atufu, shine ya zan yana da iya bayyana tausayin a aikace, iya bayyana jin kan a aikace. Shi namiji ya ga duniya gaba ɗaya wannan matan ba ta da kowa sai shi. Duk abin da ta yi, ya riƙa jin cewa in ƙesa ce ta masa wannan, zai iya haƙuri da ita ko ba zai iya ba. To wannan ma ya yi haƙuri da ita. Da ƙesa ta yi abu kaza a cikin gida ko a gidan mijinta, me ya so shi a yi wa ‘yar, a yi haƙuri da ita, a tausaya mata, A jikanta. Haka ne ko ba haka ba? To shi ma 'yar wasu ne a hannunsa, ya tausaya mata, ya jikanta. To haka ita ma mace, abin da mijinta ya mata ɗin nan, idan ya zamana mijin wata ko ‘yarta ko waye, ko kuma abin da me take son abin nan a yi wa ɗanta idan ya yi aure, me take son mahaifiyarta ta yi wa babanta kar aure ya katse, me take so ita ma ta yi wa mijinta wannan alaƙar. In ta kasa yin wannan a gidan mijinta, to ta ji wa kanta cewa in auren ya samu breakage, to kar ma ta zargi kowa, ta fara zargin kanta, saboda ba halin uwarta ba ne abin da ta yi a gidan mijinta. Ba ta ɗauki halin uwarta ba, ba ta ɗauki halin yarta ba. Saboda haka a samu wannan a gaure yake bainal alaƙatul atifiya wal irtibatul fitri, da ɗaurewa wato tsakanin alaƙa ta tausasawa wal irtibatul fitri, da kuma abin da hankali ya kama a hankalci kawai. Ana buƙatan a harka ta auratayya a samu alaƙa ta tausayi da jin kai da kuma ainihin sassautawa juna idan ɗaya yayi ba daidai ba. Bil hubbi, ta hanyar soyayya, min jihatin, a ɓangare guda, wato soyayya da za a bayyana ta a fili, soyayya da za a sanya ta a cikin zuci. Sannan mawadda kuma shine wa alaƙatul jasadi, a samu dangantaka ta jiki da jiki, min janibin akhar, ta ɓangaren ta ɗaya ɓangaren. Yanda ya ce yana santa, yanda kika ce kina son sa, to mu'amala kuma na jiki da jiki tsakanin ke da shi ya zama ba karki yadda ya zama ta samu yankewa tsakanin ki da shi. Ai ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta gaggaya mana abubuwa da yawan gaske wanda in baicin karantarwa ne na gidan annabta da ake buƙatar kowa ya zama laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. To sai kaga wasu abubuwan ba za a iya ma faɗan su ba. To amma har cikin ɗakin annabi ana buƙatar mu'minai su san me ke faruwa, domin kowa ya koyi da abin da ke faruwa a gurin. Take cewa tana cikin haida, annabi sallallahu alaihi wasallam kan saumuce ta ta daura getto tsakanin cibiyanta da gwiwanta, sai ya rungume ta, ya yi wasa da ita, ban ma banda tsakanin cibiya da gwiwa. Wannan kun ga alaƙa kenan aljasadiyya, jiki da jiki, jiki da jiki. Suna ba da bayanin cewa sun yi wanka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta faɗi wannan maganar, Nana Ummu Salama ta faɗi wannan maganar, Nana Sauda ta faɗi wannan, Nana Hafsa ta faɗi wannan maganar. Sun yi wanka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Maimuna, Allah ya kara mata yadda, ta ba da bayanin cewa ta kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan wankansa na wankan janaba, ta ajiye masa, ta koma gefe guda tana kallon sa yana wanka. Ta ce ya fara da kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya kammala, ta ɗauko masa wani abu kaman tawul haka dan ya tsame ruwan jikinsa. Ya ce a'a, saboda ruwan na ibada ne, ruwan na ibada ne, na san ruwan ya tsame a jikinsa. Kun ga wannan alaƙa jasadiyya kenan na jiki da jiki. To sai mutane sun iya wannan mu'amalar. Wannan shine asalin almawadda din. Wa kama annal alaqatul atifiyya rukunul alaqa, rukunul alaqati zawjiyya, zawjiyatul awwal. Ya salam. Wa lima lahu atharun kathirun kabirun fi istimrari wa istiqrari hadhihi alhayat, fadlan an al-istimta'i bi tilka alhayat, wa ma lahu akbarul athar fi as-sa'adati az-zawjiyya, kana yajibu an tu'raf ko kuma an ta'rifa kaifa yuhibbu rijal, kaifa yuhibbu rijal wan nisa. Na'am. Malam Allah ya saka masa da alkhairi cewa kama annal wa kama kanat al alaqatu atifiyya Kamar yadda wannan alaƙa tausasawa tsakanin namiji da mace, rukunul alaƙatin zaujiya, rukuni ne, foundation ne mai ƙarfi na alaƙa tsakanin na alaƙan aure al'awwal, wato rukuni ne na zamantakewan aure, rukunin farko, rukunin farko. Sai suka ce kamar yadda ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasul shine rukunin farko na zaman mutum musulmi, to wannan alaƙar tsakanin ma'aurata shine rukunin farko na zamantakewan aure, shine rukunin farko na zamantakewan aure. Duk auren da aka rasa wannan rukunin, to ana haƙuri ne kawai da juna, amma ba wai ana jin daɗin auren ba, ba wai ana jin daɗin auren ba. Me take so ka gaya mata? Me yake so ta, me yake so ki gaya masa? Kin taɓa gaya masa wannan? Ka taɓa gaya mata wannan? Ka taɓa mata magana da cewa na gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya sa na ɗauko ki da wuri kafin alhazan bin nisa hango ki? Kin taɓa gaya masa wannan maganan, wannan kwalliyar taka ta burge ni, Allah ya taimake ni kafin waɗannan ƴan matan masu kalle kalle su hango ka na ɗauko ka? Kin taɓa wannan maganan da shi? A wannan alaƙa ta wannan alaƙar wani malahu akwai, wato a cikin alaƙar tana da athrun kabirun, tasiri mai girman gaske, fistimrari, wajen ci gaban auratayyan, wastiqrari, da tabbatan hadhihi hayat, wannan rayuwa ta auren, wannan rayuwa ta auren. In yayi aski, kice ki yaba wa askin kansa, ce askin ta min kyau, askin ya min kyau wallahi, eh, askin ya min kyau. In ya sa babban riga, ki yaba babban rigar tasa, ki yi maganganu masu kyau a abin nan ɗinsa, halayensa ki yaba wa halayensa, ki masa magana da zai fahimci babu shakka dangantaka da tsakaninku dangantaka ce mai ƙarfin gaske. Ki iya wannan maganar. Fadlan anil istimta'i bi tilka hayat, wato wannan shine hanyar zamantakewan auren, kuma na da tasiri sosai. To kuma musamman ma za a samu anil istimta'i, za a samu jin daɗi bi tilka hayat, da wannan rayuwa na aure din, idan ana wannan alaka din. Wa malahu akbarul akthar, kuma akbarul athar, kuma wannan irin wannan alaka din ta atifiya tana da ainihin tasiri babba fi sa'adati zawjiya, wajen ainihin sa'ada na auren, cin nasaran auren. An gane ku? Saboda haka akan wannan kana yajibu, ya zama wajibi an ta'arifa, mutum ya san menene kaifa yuhibbu rijal wan nisa, yaya ne kan ake yin soyayya tsakanin maza da mata. Me wato kaifa yuhibbu rijal, yaya za a so maza, wan nisa, ya za a so mata, ya za a bayyana mace so, ya za a bayyana wa namiji so. Walamma kana dhakaru ghayru al-untha, malai ce yayin da namiji ba mace ba ne, kama bayyana subhanahu fi qawli ta'ala, kama yanda Allah ta'ala ya ba da bayani a kissan na Maryamu lokacin da babarta ta haife ta, cikin kalmomin da babar na Maryamu alaiha salatu wasallam take ba da jawabi, tace walaysa dhakaru kal untha, namiji ba kaman mace ba ne. Eh, namiji ba kaman mace ba ne. Fa dhakaru, shi namiji, ghayru al untha, ba mace bace, fi kulli shay'in, a komi namiji ba mace ba ne. Sawa'un kana hadha al farq physiologiya, shin wannan bambancin na ainihin psychology ne, an gane ku, almukawwinatil jasadiyya, ko kuma ainihin physiologiya, biologiya ne, dan ɓangaren jiki ne, shine almukawwinatil jasadiyya, yadda aka gina jikin ɗa namiji daban ne da yadda aka gina jikin ɗa ya mace. Ita mace tana son ta ga namiji a namiji, ba ta son ta ga namiji yana kama da ya mace. Kamar yadda shi ma yana son ya ga mace a matsayin ya mace, bai son ya ga mace tana kama da ɗa namiji. Au psychologiya shine nafsiya, ko kuma psychology, tunanin namiji daban ne, tunanin mace daban ne. Kowa ya fahimci wannan a rayuwa. To saboda haka yadda kike son yayi tunani a tsarin ku na mata, shi kuma haka Allah ya gina shi a tsari daban na tunani a matsayinsa na ɗa namiji.
Muna ganewa da kyau wannan fahimtar? Da yawa daga cikin mata sun kasa fahimtar wannan. Shi yasa kamar da yadda Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa imanin sai ƙarshe mai kyau, yake cewa shashasha ce sakarai wacce take son ita suke juya mijinta. Ɗabi'an namiji shi ke juya mace, ɗabi'an mace kuma namiji ne ke juya ta. To yayin da mace ta ce ita za ta juya namiji, ta fita daga tsarinta na mace. Yayin da namiji kuma ya saranda mace ta juya shi, ya fita daga tsarinsa na ɗa namiji, ya fita daga nan. Ko da kin ga wasu mata suna ziga ki, suna cewa ai ta isa ne, ita ce ba abin da kika isa. Eh, kin backwardness ne ya same ki. Eh, sosai. Ya ce miki ba za ki ba, ki bi hanyoyi da fada da tsawa da waye-waye, na kallon ke ce ba zai yiwu ba, to ya cika namiji kenan. In kina son sai ki bi hanyar lallashi, to kin saukar da kin ƙasa kenan a lokacin da kike iya mallakan namiji. Duk wacce bata iya lallashi ba za ta iya mallakan namiji ba, ba za ta iya ba, sai dan ta bi wasu hanyoyi ta hagu da ba su kamata ba. Kuma wannan hanyoyin da ba su kamata ba, ba su da tabbas, suna da expired time. Daga lokacin da suka zama expired, zai tsane ki tsanan da ya wuce duk inda ke tsammani. Wallahi tallahi, daga lokacin zai miki mummunan tsanan da ba za a iya taro shi ba. Saboda haka ki bi hanyoyin lallashin mijinki, ki dora shi akan hanya ta gari yadda ya kamata. Duk abin da lallashi a gurin mace bai bata ba a gurin mijinta, kar ta yi tsammanin tsawa da fada zai iya bata. Kar ta yi tsammanin rigima da kauri zai iya bata. Zaki sanya wa kanki ka tsana ne a gurinsa da tsana a gurin danginsa, kowa ya ji na jin haushinki. Allah ya taimake mu. Abin da kuka faɗi daidai, Allah ta'ala ba mu lada akai. Akwai, na ga malam ya bani wasu abun nan. Eh, ana magana na farko, bayani ne, ƙarin bayani ne dangane da shan ruwan rubutu wanda aka wanke a allo. Shin za a sha ko ba za a abin nan sha? Malamai sun yi maganganu akan wannan matsalar. An gane ku, an samu tattaunawa tsakanin malamai tun zamanin can baya har zuwa yanzu akan wannan matsalar. Mafi ingancin magana shine rashin sha, saboda shi Qur'ani an saukar da shi ne saboda a karanta, ana iya ruka da shi wajen karantawa din, ana iya ainihin shashafawa, wato in ana da matsala ana iya, me yake da suna, ko da rubutawa ne a jikin wani abu ko a jikin wasu, suka ce ana iya gauraya ko da mai a shafa bayan an rubuta, amma dai a shanye shi. To duk da wasu malaman sun goyi bayan wannan, kuma cikin malaman Ahlus sunna, to amma ni ina daga cikin waɗanda nake ganin baya zama ya dace, saboda sahabban Annabi ba su yi ba sallallahu alaihi wasallam. Abinda suka yi shine ruka, karantawa mutum, a karanta masa in bai da lafiya, a sa shi ya karanta in bai da lafiya din, ko kuma a karanta a ajiye yana kallo, dan kallon ayoyin wani lokaci na warware wasu matsaloli masu yawa. Wannan da shine abin da ni na fi goyon bayan sa, wallahu alam. In kin ji wani malamin sunna ya ce za a sha, ban ce ba malaman sunna suka akwai su, amma ni ne ilimi na yake baya insha Allahul karim. Wannan tana magana kan ƙarin bayani akan hadisin Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wankan juma'a wajibi ne ga dukkan wanda yake yin mafarki. Eh, wannan haka ne. Wankan ranar juma'a ba wankan zuwa masallacin juma'a ba kamar wanda wasu malaman suka ba da jawabi. Wanka na ranar juma'a wannan wajibi ne ala kulli muhtalimin, akan dukkan wanda ya kai matsayin baligi, wannan wajibi ne. Ko da mutum kazami ne baya wanka ko sai sau ɗaya sati, to ranar juma'a ya zama shi ne ran da za a yi wankan. Lallai ne a yi wanka ran juma'a, wannan tilas ne, wannan wajibi ne. Kenan wannan na gwada mana kenan cewa idan ba a yi wanka ran juma'a ba, to ana tsoron kare zama na Allah ta'ala ya fushi da mutum ko ya mutum azaba saboda wannan. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gusul yawmil juma'ati wajibun ala kulli muhtalimin, wankan ranar juma'a wajibi ne akan wanda ya zama na baligi ne. An gane ku? Wasu na magana kan cewa sai wanda zai je masallaci, ya ba haka ba ne. Ala kulli muhtalimin, haka manzon Allah ce duk wanda yake baligi to lalle ya wanka ran juma'a. Kuma wanka ran juma'a din na farawa ne daga fitowan alfijir zuwa faduwan rana, to wannan ya shafi ran yinin juma'a kenan. To.
To ya zama a tsakanin wannan ya zama wajibi a yi wanka, ko da ana wanka a sauran kwanakin gaba ɗaya. To wannan na ran Juma'a din a ɗauke shi wajibi ne, ba za a ɗauke ba saboda an yi wanka ran Alhamis, to ran Juma'a kuma a ce ba za a yi ba sai ranar abin nan. Eh. Wa alaikum salam.